Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau mai magana da yawun rundunar Hamas, wato Abu Ubaida, ya jawabai akan halin da ake ciki. Musamman a cikin jawaban ya taɓo shahidai na kwamandoji da aka rasa, musamman na Gaza, an kashe kwamandoji har biyu. Sannan ya taɓo al'amura da suka shafi halin da 'yan gwagwarmaya suke ciki, musamman ƙasar Lebanon. Ya jinjina wa gwarazan matasan da suka riƙe wa Isra'ila wuya a kudancin Lebanon, suka hana su cimma ko da ɗaya daga cikin buri da Netanyahu ya ce sai sun cimma a ƙasar Lebanon. Abu Ubaida mai magana da yawun Hamas ya bayyana cewa dakarun Hezbollah da suke fafata a ƙasar Lebanon ba ku kaɗai ne ba, muna tare da ku. Zuciyoyinmu da ruhikanmu da ƙarfinmu da komai namu, kuma za mu taimake ku har ta kai ga kun ƙarasa murƙushe Isra'ila murƙushewa ta ƙarshe. Ya yi jawabai dai masu fa'ida sosai. To Al Jazeera ta gugutsuro jawaban, wanda in mutum ya koma shafin Al Jazeera zai, in ya koma Al Arabiya, in ya koma Al Mayadin, Press TV ma na ga sun kawo, BBC ma sun yanko wani abu daga ciki. Zai kalli full jawabin, ya jawabai mai ɗan tsayi. A cikin jawaban yake cewa yanzu abin da ya rage mana, muna fuskanta abokin gaba mai rauni. Da gaske raunin Isra'ila ya tabbata. Ita da take ƙoƙarin mamaya, mai ƙoƙarin tabbatar da babbar Isra'ila, wadda ta ce taku kaɗai ya rage mata ta cimma wannan buri na ta, yau ta dawo tana kai ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya domin a bata kariya. Wanda ya bayyana cewa a cikin jawaban Abu Ubaida ya ce kuma Isra'ila, wannan kisa da kika yi kwamandojinmu, jagororin rundunoni, sai kin biya farashi mai tsada. Inji mai magana da yawun rundunar Hamas da take Falasɗin. Wannan rauni ya daɗa tabbata a rahoton da Al Jazeera dai ta naƙalto daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Akwai resolution da aka kai, ma'ana ƙudurin doka da yake nuna Isra'ila ta janye daga inda ta shiga a ƙasar Lebanon da kuma hare-haren da take ƙoƙarin yi. Kafin Iran ta yi magana, an tsara za a yi zama ran Litinin, wanda mun kawo rahoton cewa za a zauna akan ƙasar Lebanon. To wannan zama an yi, kuma ƙasashe sun yi bayanansu. Wakilin Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi jawabai da ya nuna hujjoji na cewa dole Isra'ila ta sa take wannan yaƙi. Ya bayyana ya ɗaga jirgin sama mara matuƙi, ya ce yanzu haka muna zaune sai mu ga wannan jirgin a saman kanmu ya sako mana bama bamai, kuma dukkan mu kashe mu zai. Wannan yana daga cikin barazana, ba mu san daga inda ya ba, kuma ba mu jiyo towar shi ba. Wannan hali fa muke cikin mu Isra'iliyawa, shi yasa muke wannan hauka, domin hauka ne. To za a ɗauko ba bai ba yaro ba babba ba makaranta ba asibiti, ko ina a saki bom. To wannan abu da Hezbollah suke musu na ɗauki ba ɗaya, saboda Isra'ila ta bayyana wa duniya cewa ita ce lamba 1 a kisan gilla, assassination a duniya. Kana tafiya a abin hawa sai ka ji saukar dura ta tarwatsa ka, ka mutu da kai da iyalinka da kowa ne. Abin nan da take yi wa duniya, yau gashi sojojinta sai suna tafiya, sai suna zaune a ɗaki, sai ana tsare-tsare kawai a ga drone, kuma yana sauka sai ya tarwatsa. Kusan duk kwamandan da aka turo kudancin Lebanon ya zama sheƙaƙƙe, sai mai mugun rauni. Kwamandan da aka aiko na ƙarshe na bataliya ta 401, mun kawo rahotanni gidan nan, har yanzu bai san a halin da yake ciki ba. To wannan shine tabbataccen rauni. Mai cewa na mamaye duniya, ni ikon da nake da shi har wayoyin hannunku ku masu saurare na muna da iko da ita. Yau shi yake kai wa Majalisar Ɗinkin Duniya ga wasu ƙananan jirage wanda ba su fi dala 10 ba, dala 1,000 zuwa dala 10,000. 'Yan daloli suna amfani da makamin dala miliyan kaza wajen karkaɓo shi, baya karkaɓuwa, ƙarshe yana cin musu. To wannan ta daɗa tabbatar da magana Abu Ubaida mai magana da yawun rundunar Hamas. Fatan mu shine Allah ka ci gaba da dafa 'yan gwagwarmaya, Allah ka ci gaba da bamu nasara. Sannan ga wani aikin ga masu saurari, kusan a yanzu haka tun ɗazu ba ni da aiki sai an sa maganganu cewa ana ta rufe mana gidaje. Da gaske Nurul Haq an sako mu a gaba, an rufe mana kusan gida 5 a yau. Gida 4 zuwa 5. Me ya kawo? Muna da maƙiya kuma ana kallon me miki. Wannan maƙiyan suna amfani da dama wajen yin reporting ɗinmu cewa wasu gidan jarida suna yaɗa abin da ya saɓa wa dokoki. Kuma sun ɗebi mutane sun zuba. Nurul Haq a gidaje, muna da gidaje sama da guda 10, mun kai 15, kuma kowanne gida mun cimma mutum 1000. To a kafafen da suke da wa'innan jama'a a Facebook, a WhatsApp, ɗaiɗaikun gidaje ne, kuma duniya tana kallon mu. Channel ɗinmu ana ziyara sosai. To maƙiya kuma suna nan suna kallon motsin mu, don haka za su kai rahoton cewa wannan gidan ya kamata a kulle shi, sai a tambaya wani dalilai, sai su ce an zuba mutane wanda mutanen ma ba sa son abin da ake a ciki.
To wannan yake jawowa ake ta kulle gidajenmu. Wanda me ake buƙata daga gare mu? Liking, ka danna so, liking ko alamar godiya ko alamar addu'a ko alamar love cewa ka ji daɗin wannan rahoton. Aikin ka kenan. Duk masu ɗauko rahoto a Nurul Haq sadaukarwa suke, ba da ake cewa gashi ka sa data. To amma ana ta sadaukarwa. Me ake buƙata ta gare ka? Ka ringa liking, ka nuna jin daɗin wannan rahoton. To su kuma makiya suna amfani da ba mutane ba son abin ma suke ba, don haka ga dalilai, ga dalilai, sai mu ji an rufe gida na kaza. Yanzu a yau an rufe gida kusan huɗu zuwa biyar, kuma mutane duk sun biyo mu sun damu cewa an rufe gida kaza, a maida su ai kaza. Ya za mu iya? Wannan aiki ne sai mun yi da mu da ku. In ka ga rahoto, yi ƙoƙari danna ka nuna jin daɗin ka ga wannan rahoton. Ko baka yi wani ba, baka yi wani ba, yi wa wani. Kai ya zamo dai a ce ka ga rahotanni 10 baka samu kai wasu daga ciki ba. Ka samu kai ƙoƙari, ko baka yi wa duka ba, ka manta, a ce dai ka samu kai wasu. To zai zamo rahotannin namu za su ringa yawo, kuma in an yi rahoton Facebook za su ce ai mutanen da ake yi domin su gashi suna kallo kuma suna jin daɗi, don haka ba za mu kulle gidajen ba. Amma an yi sama da gida 1000, mutum 10,000, an yi rahoto bai fi mutum biyar ba zuwa 10 su suka nuna jin daɗi. In aka ce wa'innan mutanen 10,000 duk ba jin daɗin abin suke ba, an sa su ne dole, don haka muna umartar hukumar WhatsApp ta rufe gidan nan, ba za su rufe ba. Don haka mu za mu taimaki kanmu, ba sai an rufe ba mu zo mu ta cewa a buɗe, an rufe gida kaza, ai kaza, ai kaza. A'a, da mu da su da kowa za a haɗa ai aikin. Allah ka taimake mu, kuma Allah ka ci gaba da tsare mana Nurul Haq.
Yanzu rahotannin da suke fitowa, abinda bai gaza minti 30 zuwa 40 ba, Iran, wannan Amerika ta kaddamar da hari akan Iran, wannan island din na wanda a kwanaki suka kai hari, suka yi amfani da jirage marasa matuƙa, wanda Iran din ta kakkaɓo da dama daga cikin jiragen. To yanzu ma dai nan suka kai hari, American ta kai hari. To America, Iran din ita ma kuma bata wata wata ba, bata yi ƙasa a guya ba, da zafi zafi ta tashi missile ta kai hari nan Kuwait kamar yadda ta riga ta saba. Rahotanni sun tabbatar da hare-haren da suke tasowa a yanzu a wannan lokacin daga Kuwait ɗin suke tasowa. Wannan shine dalilin da yasa Iran ɗin ita ma take kai hari zuwa nan ɗin. Shi yasa duk mai tunani wai za a samu fahimtar juna tsakanin Amerika da Iran, to kawai dai ya canza tunani. Ba ta yadda za a samu fahimtar juna. Duk wannan surkullen da waɗannan bayanan da ɓangaren Iran ɗin suke yi da ɓangaren American suke yi, duk harbata mati, harbata mati ne. Kowa ya san ƙarya ne ba, kowa ya san ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Ko a ɗazun Trump ɗin ai ya wallafa a shafinsa akan damar da ta rage ma Iran, yana batu akan shekara 47 ake kan waɗannan abubuwan, ake ta juye-juye, ake ta abu ɗaya. Mun ga maganar da Marco Rubio shi ma yi. Kuma a ɓangaren wannan harin, ɓangaren soji na ƙasar Kuwait ɗin shi ma ya tabbatar da haka. Gashi nan dai suna ta iya bakin ƙoƙarin su. Amma dai gaskiya wannan rahoton, wannan harin gaskiya ya bambanta da na kwanakin baya wanda suka kai, abinda bai gaza kwana ɗaya ba ko biyu, ya bambanta gaskiya. Wannan mai zafi ne. Allah, wannan mai kyakkyawan hankali ne, mai lafiyayyar ƙwaƙwalwa zai yadda wai ana Amerika tana so a samu fahimtar juna tsakaninsu da Iran? Babu wanda zai yarda da wannan abun. Babu wani masani, babu wani ƙwararren masani wanda ya san me yake bibiyar abubuwan da ke wakana da zai ce ma wai a wannan tattaunawa da ake tsakanin Iran da Amerika za a samu fahimtar juna. Abadan ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. A daidai lokacin da ake waɗannan abubuwa, a ce an dakatar da tattaunawa, a ce kuma an dawo an ci gaba da tattaunawa, kuma a daidai wannan lokacin ake kai wa juna hare-hare, ta haka za ta kasance? Ta haka za ta kasance?
Duk da kafafen yaɗa labarai za su ɓoye mana, to amma dai ga zahirin abin da yake faruwa. Malam Sadiq Madabo ɗaya ne daga cikin ɗalibai da yanzu haka suke ƙasar Kuwait suke karatu. Ya bayyana halin da ake ciki, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu nan ya saki a shafin shi na Facebook minti 2. Wasu hare-hare ake kawowa ba ƙaƙƙautawa cikin daren nan, kawai rushe-rushe, sai dai mu ji durum dum tsakar daren nan. Duk jama'a an sako ƙasa tare da sau aiko da saƙo cewa fa duk wanda suke saman bene in sun sako fa kar su fito, su zauna a ƙasar nan. Yace shi ya haƙura ya zauna a sama, amma ya tuno wannan ayar Allah sai ya haƙura ya sako ƙasa ya fawwala wa Allah. Me yake faruwa Iran take kai wannan hare-hare yanzu nan Kuwait ba ƙaƙƙautawa? Da yake Iran idan an cire mata kunne to za ta cire kunnuwa, abin da ta gaya kenan, kuma shi take a aikace. Ba ɓata lokaci, jama'a ba su san me ya faru ba ma na harar Iran da aka yi. Akwai wannan tsibiri da yake gaɓa tekun Hormuz, an yi amfani da makami daga Kuwait ɗin an harba wajen domin a lalata wani makami da ke harba makamai da kariya.
To wannan yasa Iran ba ƙaƙƙautawa ta hari inda aka jibge wannan makaman da aka harbo mata, domin ruwa yanzu an ɓoye mashigar Oman, an riga an kora su. Ba zai yiwu a harbo makami ba daga Isra'ila. Isra'ila tana tsoron martanin Iran, domin in dai makami ya fito daga Isra'ila, to Isra'ila ta san sauran. Wa ta rage? Kuwait. Ita ma fin ƙarfi ake amfani ta nan a harbo makami. To jama'a, ga halin da al'ummomi tsakar dare ne yanzu, ina tunanin a Kuwait yanzu ya kai ƙarfe 4 na asuba saura. Ma kowa hankali kawai fashe-fashe suke ji. Amma yanzu da za mu duba kafafen yaɗa labarai cewa za su yi suna ta kakkaɓewa, amma su da suke ƙasa kawai durum ɗin nan suke ji, ma'ana kaya na sauka inda aka tura su. Uwanmu ba ta wasa, in dai ta faɗa sai ta cika. In dai ta faɗa, in kun cire mana kunne ɗaya za mu cire muku kunnuwa. Sun ga martani. Ke mai bada kuma mazauni, to ga saƙo nan. Amma dai za mu bibiyi kuma gidajen jaridun su mu ga me za su ce. Wannan basalafe ne sosai, basalafe ne, amma ga abin da yake ga halin da ake ciki yanzu. To Allah ya sa mu dace, Allah ka ci gaba da dafa mana.
Ita ma Ukraine ga ta can tana ansan nata raba, kamar yadda dama tun da rana ɓangarorin Ukraine ɗin suka tabbatar, ɓangaren leƙen asiri sun leƙo sun shinshino, sun sa allon dubarudin ya dubo musu cewa lalle lalle Rasha tana nan tana shirye-shiryen kai musu munanan hare-hare a wannan daren. To gashi nan har ana batu akan yara wannan guda 22 sun rasa rayukansu sakamakon wannan mummunan hari da Rasha ta kai a nan kan Ukraine. Gashi nan dai abin da yawa, Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Akwai abin da na faɗa ba daidai ba, inda na ce yara 22 duka waɗanda aka kashe ne su ne suka zama na total numbers nasu guda 22. A cikin 22 akwai yara ƙananu, ma'ana a 22 ɗin nan ba iya yaran bane ba, akwai manya, akwai tsofaffi, akwai dattijai, akwai mata, ya dai danganta, ya dai danganta. Ga shi nan inda Rasha ta ce ta kai hari ɓangaren defense industry. Allah ya samu dace, har da gurare masu muhimmanci ko. Amma fa duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, akwai wani masani da na taɓa ji ya faɗa akan idan ka alakanta da faɗan da ake yi da faɗan Ukraine da Rasha da haɗakar NATO gabaki ɗaya, wanda akalla yanzu an doshi shekara 3, in na faɗi lambar daidai, shekara 3 ko shekara 4, cikin dai biyu ana wannan fafatar. In ka ɗauko kuma fafatawar da aka yi da ɓangaren Iran da ɓangaren Amerika, in ka bashi wannan yaƙin da ya gudana na kwana 40 da wajen takwas zuwa 45, inda ma yanzu an doshi wajen kwana 90 da wani abin duk ana cikin yaƙin. Idan ka kimanta su, adadin abin da aka yi a yaƙin Ukraine, ka haɗa abin da aka yi a yaƙin Ukraine da Rasha da abin da aka yi a yaƙin Iran da Amerika da Isra'ila, adadin abubuwan da aka kashe, maƙudan dalolin da aka kashe bai kai na Rasha ba. Da manya-manyan makaman da aka yi amfani da su a kan Iran wanda Amerika ta yi. To idan ka haɗa da na Ukraine, za ka ga kawai na yaƙin da aka yi a Ukraine da abin da Rashan ta kashe da abin da ita ma Amerikan da ƙawayenta suka kashe bai kai adadin abin da aka kashe akan Iran ba a tsawon 'yan watannin nan. Idan muka haɗa kuma, idan muka ɗauko da Promise 2 da Promise 3 duka ma dai gabaki ɗaya, amma bashi shekara 1.5 tunda ta taɓurza Iran, inda ta fara ɗaukar ɗumi bai wuce shekara 1.5 ba zuwa shekara 2, shekara 1.5 ne ma. Amma in kai gaskiya Iran da ya kam gaskiya Allah da ya taimake ta, amma an mata mugun tanaji, kuma ƙarshe dai duk balbalin masifar da suka yi tanaji akan su ya ƙare. Shi dai wancan masanin abin da na ji ya faɗa kenan, ma'ana yana siffanta kawai yaƙin Ukraine da Rasha ma na Fulani idan aka haɗa da abin da ake yi na Iran. Ma'ana shi wannan shine na gasken gaske wanda aka yi da kanni inda ke ka. Amma yanzu har yanzu na Ukraine da Rasha, wasu suna ganin ba wai duka ake duka na gaske ba, musamman a ɓangaren Rasha ba duka take na gasken gaske ba. Ita ma Bahrain dai, Kuwait ta ji nata saƙon, ita ma ga Bahrain ne rahotanni sun tabbatar da ita ma Bahrain ta fara ansan nata kayan. Allah ya sa su je cikin nasara, cikin sa'a, albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Yayin da Iran ta tabbatar ta kafa dalilin da ya sa ta kai hari Kuwait, ta ce ita an kawo mata hari ne, ita ma sai ta rama. Kun ga an yi wanwan kenan. Duk wanda zai zama na adali, zai zama na adali, In ka koshi Iran, ita ma to koshi ka soki Kuwait. In har ba za ka soki Kuwait ba, to bai kamata kuma ka soki Iran ko ka soki ɓangare ɗaya kuma duka dai bai kamata ba mutum ya haka. Yawwa, in dai adalci fa mutum yake so, kuma adalci yake so yi. Amma in son zuciya mutum yake so yayi, sai ya son zuciya. Amma dai gaskiya ita alanan a bayyane take. Iran, ina za ki da mu ne? An kai hari Kuwait, an kai hari Bahrain, yanzu ga Dubai. Right now ana magana, ita ma Dubai missile ya nufa. Bahrain an yi amfani da wannan Shahid 136, da shi aka yi amfani da shi. Yanzu ga Iraki nan Erbil. Kuma sani akwai headquarter ta Mossad a nan, wadda a kwanakin baya aka yi bayani akan ta, headquarter ce Isra'ila ta kirkira ta sirri a nan. To nan ma an hari gurin. Ƙasashe guda uku yanzu Iran ita kaɗai duk ta kai musu hari. Allah ya taimaki Iran, Allah ya taimaki Iran, Allah ya taimake ta, Allah ya ba ta kariya da kariyarsu da kariyarsa, astaghfirullah.
To labarukan da suke fitowa yanzu yanzu, kamar yadda Almayadin ta kawo, ta bayyana cewa bayan Kuwait da kuma Bahrain, Saudiya ma ta fara ansa signal. Kusan ƙasashen Gulf country, yankin Gulf ɗin nan gaba ɗaya sun ɗauki siren, ma'ana ko ina ya zamo alert da Iran za ta iya farmaka a yanzu. Labarin da ke fitowa ma gashi yanzu, kamar yadda gidan jarida Al'arabiya ya rawaito, cewa jirage marasa matuƙi sun fara sauka a babban airport na ƙasar ita Dubai. Yanzu haka an fara jin fashe-fashe. Ma'ana ita ma Dubai an samu rahotannin wasu za su gudu kenan. Lallai Iran, Allah ya taimake mu. Lallai abu ya girmama. Lallai sun tabbatar da cewa in suka cire mana hannu, to za mu cire musu hannaye da ƙafafuwa. Allah ya taimaki jamhuriyar musulunci. Allah ya dafa wa 'yan gwagwarmaya.
Bahrain ta rufe airspace nata, sararin samaniya ta gabaki ɗaya. Babu sauka, babu tashi, jirgi ba zai shigo ba kuma ba zai tashi ba. Naga ita ma Kuwait ta ba da wannan sanarwar, Dubai ta ba da wannan sanarwar. Yanzu abin da yake wakana kenan. Yanzu haka na gama wani rahoto yana nuni da cewa ana ta jin ƙararrakin fashewar abubuwa a nan Kuwait, ana ta jin ƙara ana.
Haɗakar ɗakin da ke kula da umarni na yaƙi tsakanin rundunar Mossad da rundunar CIA ta Amurka, ma'ana haɗakar Amurka da Isra'ila, wanda dai ana amfani da shi a matsayin Isra'ila hukumar da take ba da umarni ta ɓangaren yaƙi da sa ido akan motsi na yaƙi. To su ne yanzu nan suka fitar da sanarwa a shafinsu cewa Iran ta farmaki abubuwa da suka shafi kayan arziki na ƙasar Amurka, abin da ya shafi rundunar soja, abu dai da ya shafi Amurka, abubuwa na Amurka da ya haɗa komai da komai da ta je ta narka a ƙasashen nan na Larabawa. To fa yanzu haka Iran ta farmaki wannan kadarori na Amurka da suka shafi Kuwait, United Arab, Bahrain da kuma Saudi Arabia. Ma'ana dukkan wa'innan ƙasashen Iran ta farmaki kadarorin Amurka da duk wani abu da Amurka ta ajiye a wannan yankuna a matsayin mai da martani akan harin da aka kai wannan tsibiri da Amurka ta yi amfani da wannan ƙasa ta Kuwait ta kai wannan harin. To ga sakamakon abin da ya biyo baya nan. To insha Allahu wannan yaƙi da aka gwabza a daren nan, muna fatan sai kuma gobe in sun sake motsi. To amma dai yanzu gaskiya na ga abin ya lafa, da gaske an dake su. Sai kuma zuwa safiya za mu ji mushe nawa muka samu da jiƙa. Na fa tuna ashe su fa ba a mutuwa, to za mu ji mutum nawa ne suka ji munanan raunuka. Allah ka ci gaba da ba mu nasara insha Allah.
Gashi nan kamar yadda kowa yake gani a ɗan wannan bidiyon, mutum zai ga yadda ake yin liking ɗin voice, duk voice ɗin da aka turo. In kana channel ne, duk group ɗin da yake, duk group ɗin da kake, ya zamana duk voice ɗin da aka turo, ya zamana in ka saurare shi, ya zamana ka danna ka yi liking. Abin da aka fi buƙata kenan. In dai ana samun liking masu yawa, to ba zai zamana za a samu, ba zai zamana ana ke rufa group ɗin ba. In dai kana yin liking kenan, in kowa yana yi, in kana group 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 har zuwa 10, 11, 12, 13, ya zamana duk a group ɗin da kake ya zamana ka yi wannan liking. Shine zai ba da cikakkiyar dama a daina rufe group ɗin. In kuma baka sani ba, ka samu ka tambaya wane ya ake liking, sai a nuna ma, ya zamana kana liking ɗin. Kuma ya zamana duk wanda zai yi liking ya zamana ya yi amfani da abu mai kyau.
Ya zama na kayan amfani da abu mai kyau, kar ya zama na kayan amfani da irin abin dariya a lokacin da ba dariyar ake buƙata ba. A lokacin da ba dariya ake buƙata ba. Da ka ɗan danne kaɗan, dannewa ba za ta wuce sakan 1 ba ko sakan 2, za ka ga alamomin sun bayyana ma. Da ka yi clicking, ka danna alama, shikenan za ka ga ta hau. Za ka ga ta hau. Ya zama na kamar za ka tura wani, da ka danne za ka ga hakan ta faru. Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Idan kowa yana ke yin haka, to ba dama a rufe group, balle ma har ka zo kana bibiya kana taya za a yi a mai da kai ko abin da ya kama da haka. Kuma sai an yi haƙuri da mutum ya ga ya yi magana ta private ba a ba shi amsa ba. Wallahi abubuwan ne da yawa. Abubuwan ne da yawa. Yanzu haka ni dai jiya na ga mutane da yawa sun murin wannan magana ta private akan sun ga wasu ma zargi suke cire su ake ko abin da ya kama da haka, kuma ba daga mu ba ne ba. Ba daga mu ba ne, daga ɓangaren WhatsApp ɗin. Yanzu ga ta nan hanya mafi sauƙi ka ringa yin liking akan abubuwan da ake turowa. Wannan kuma Bin Gabir ne, tsinanne tambaɗaɗɗe. Allah ya ƙara tsine masa albarka. Allah ya jarrabe shi da balbalin masifa da bala'i. Allah ka nuna aya a kansa. Nan wani abu ne yayi, mu ɗauke shi a matsayin ko comedy yayi ko abin da ya kama da haka, amma dai saƙon da ke ciki saƙo ne na manufarsu, na aƙidarsu. Irin yana ɗan zaune haka, ya ɗan shingiɗa, ya yi likimo, ya fara bacci, kawai sai ya ji kiran sallah. In ma sai tawa suka yi, in ma kuma haka abin ya zo bagatatan, tunda har bidiyo aka ɗauka, ba wai sun yi shi ne ba sa sani, a sun yi shi ne suna sane don su fito da haƙiƙanin adawar da suke yi na addinin Musulunci, wanda kowa ya riga ya sani, da bakinsu ma sun riga sun faɗa. Mun ga ire-iren matakan da suka ɗauka a Gaza akan abin da ya shafi ɓangaren kiran sallah. Suka ƙudiri aniyar sai sun hana, sai an daina amfani da speaker ana kiran sallah a nan Gaza. To nan ma dai gashi ne ya ɗan shingida ne, sai ya ji ana kiran sallah, sai ya taso da ƙwarinsa ya kashe wannan kiran sallah, inda shi a gurin shi wannan noise ne, ma'ana surutai ne na banza waɗanda ba su da amfani. Mu dai saƙon da za mu ɗauka a ciki shine saƙon da ƙiyayya da nuna damuwa da suke akan wannan addini na Musulunci, kuma duk abubuwan da suke yi, ko mutum ya gane ko mutum bai gane ba, ko mutum ya fahimta ko bai fahimta ba, yaƙar addinin Musulunci suke. Suna fito da ainihin gabarsu ne ga addininmu na Musulunci, shine dai ba wani abu ba. Kuma Allah ya alƙawari, kowa ya riga ya sani, ya alƙawarin kare addininsa, ko su so ko kar su so, addinin Musulunci sai ya yaɗu kuma sai ya wanzu duk yadda suka kai su tare wannan hasken. Kuma duk wannan ra'ayin nasu ne. Ɓangaren su Benjamin Netanyahu, su duka ba wanda bai faɗa alanan a kaikaice da kuma kai tsaye, duk sun faɗa haka. To me kuma kake buƙata na hujja, na dalili, da sai an ce ma wannan faɗa da ake yi faɗa ne na addini, har ka fito kana a'a ba haka ba ne ba, ba haka ba ne? Sai ka faɗa mana, to faɗa ne na menene? Faɗa ne na menene? Gashi nan suna aiki kamar yadda ya faɗa, suna aiki tukuru, babu dare babu rana, ganin wannan situation ɗin ya canzu na wannan noise ɗin da yake zuwa, noise ɗin da yake tasowa, surutai, kiran sallah a wajensa shine noise, tunda shi a gurinsa kiran sallah ba shi da amfani, amma a gurin musulmai yana da amfani. To ya ce sai sun canza wannan abun, ma'ana sun daina gani ana kiran sallah. Kuma ba fa iya Gaza ba ne wannan burin nasu ba, ba fa iya Isra'ilan ba ne, a har ko ina da ko ina wannan ita ce manufarsu, ita ce aƙidarsu. Su suna gaba da addinin Musulunci. Duk wanda yake gaba da kiran sallah ai yana gaba da addinin Musulunci ne, yana gaba kuma da wanda ya zo da addinin. Shine dai ba wani abu ba. Allah ya kiyaye, Allah ya mana tsari daga sharrin su, Allah ya kare mu, Allah ka ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai, Allah ya karya su, Allah ya karya su. Ba za dai su ci nasara ba, ko sun gane ko ba su gane ba, duk da masu hankali daga cikin su sun san ba za su taɓa iya dishashe haske na addinin Musulunci ba. Mahaukatan cikin su ne suke gani suna da wani wayo, suna da wata dabara da za su iya yi.
Nan gidan jaridar Rasha RT ya ce an yi asarar biliyan dala na wata air defense system da aka saka. Wato bayan yaƙin kwana 40 ɗin nan, dan ceasefire ɗin da suka tafi, wato sai suka fara shirye-shiryen kawo wasu air defense system ɗin. Daman dalilin haɗa kenan, saboda a yi sauri a kawo su. Da aka gama kawowa shine aka tafi aka tsokano ta. Da aka tsokano ta dai gashi nan ta zo sun gwada air defense system ta kasa aikata komai. Gashi nan kowa yana ganin da ake musu watsi. Eh, nan a Kuwait ne. Idan aikin ki na kyau. Sun kasa ganewa, har yanzu sun kasa ladabtuwa. Sun kasa ganewa. Haka Allah ya kyauta.
Tun jiya yan uwa na ga su biyu wani private suna tambaya, tunda ana ta rufe group na WhatsApp, to ya za a yi su har yanzu sun kasa yadda za su buɗe shi shafin Telegram. To na ɗan yi takaitaccen bidiyo na yadda za mu bi tun farko da buɗe shi Telegram ɗin har ya zama mun kasance a group ɗin Nurul Haq insha Allah. Gashi nan, sai mu duba, sai mu koya insha Allah.
Kuma wani bidiyo ne, ba zai sa shi a channel ba, amma gashi nan zan sa a cikin gidanmu. Jama'a, dan Allah ku ga yadda ake wa mata wulaƙanci, ku ga yadda ake dukan su. Ɗaya dukanta ake yi, amma roƙo take yi, cewa take, "Dan Allah ku ƙyale Zainab haka, ƴar uwarta ta kusa fa mutuwa." Ita kuma tana nan tana ta shure-shure, ba ta ma iya kukan, alama ta kusa mutuwa. To, duk abin da zaka faɗa akan halin da ake ciki akan tsaro a Najeriya, mutum bai san ma me zai ce ba, ya ƙure komai. Ya ba abin da kuma mutum zai sama da addu'a, ba wata mafita sama da ita. Su dai shugabannin nan ba su ne a gaban shi ba, ba al'umma ce a gaban su ba, arewa nan ba ita ce a gaban su ba, ba kuma komai ba ne, aikin Amerika ne, Amerika ake wa aiki. 'Yan ta'addanta ne, makaman nata ne, ana ji ana kallo. Ba wanda ya isa ya hana su abin da suke. Amma akwai rana ɗaya tak da idan ta zo kuma wannan ta'addancin zai ƙare, kuma ranar tana kusa da su. Mu musulmai ne, kuma mun san haka Allah yake. Duk wata kalar ɓarna da mutum zai tunani ya yi, an yi ta maimaiciye. Wasu ma an yi shekarun da yawa, amma lokaci guda za ka ga Allah ya taso abin da zai shafe su, sai dai a dinga ba da tarihinsu. Da haka da 'yan ta'addan da masu ɗaukar ɗawainiyarsu da gwamnatin da ta bari ake yi da su kansu ƙasashen turan da suke asassala wannan musiba, su sani akwai ranar da Allah zai kawo ƙarshen su, kamar yadda na sha faɗa. Azzalumi sai ya koma yana neman ya shiga ƙarƙashin gadon matarsa ya ɓuya. Kowa zai ya fara neman gurin ɓuya. Ku dinga fara nema kuna tanadin inda za ku ɓuya. Amma wannan ƙarshen zaluncin, wallahi sai Allah ya kawo shi. Dakarun Allah har a kiyasai. Har a kiyasai. Har a tantabbara babu wani halitta da Allah ya ajiye wanda ba dakari da ya ajiye, wanda in ya ga dama kawai zai ɗauke su ya aiki da su. Da haka lokaci ne. Lokaci ne. Allah ba al'ummar Sayyidina Rasulullahi mafita. Allah ya saka muku bayan Allah.
Cikin matakan tsagaita wuta da ya gudana tsakanin Hezbollah da Isra'ila, Isra'ila ba ta daddara ba ta ƙara kai hari kudancin Lebanon. Hezbollah sun yi ramukan gayya inda suka harba missiles a wani yanki da ake ce mai Nahariya da kuma Kamil da Safad da kuma Kiryat, yankin Shimona kenan. Abu na biyu kuma da suka tashi musu hallau, suka ƙara destroying ɗin wasu Merkava guda uku wanda ya kasance mallakin Zionist ne, wato Isra'ila. A awa 24 hakan ya kasance. Masha Allah. Idan sun ce fari, a nuna musu musulunci fari ne. Idan sun ce baki, sai a tura musu aniyarsa a rama musu da bakin kuma. Foreign minister ne na ƙasar Spanish, wato Spain kenan. Sun ƙara bayyanar da matsayinsu cewa ƙasar Spain ba za ta kasance a cikin waɗanda za su kasance sun ƙara faɗaɗa rikici akan Iran ba. Ta ƙara tabbatar da matsayinta. Wannan Spain kenan. Ko da shi duk da suna nan suna ta requesting ɗinta su yanda za su yi su persuade ɗinta, su janyo tunaninta, su janyo hankalinta, ta samu ta shigo. Amma abin ya ce a'a, Spain ta ce la, ba da ita ba.
Da Allah ga wannan map ɗin, kowa ya bibiye shi ya ga adadin abin da suka faru a nan yankuna na arewa. Kowane ɓangare ya samu rabansa tun daga shekarar 2014 zuwa Mai 2026. Gashi nan, duk wanda ya bibiyi lambobin zai gani. Borno akwai, Yobe State akwai, Neja, Katsina, Kaduna, Zamfara, Nasarawa State, Kano State, Ekiti, Sokoto, Kebbi, Kogi, Oyo. Duka total numbers ɗin waɗanda aka yi kidnapping, waɗanda 'yan ta'adda suka je makaranta suka same su. Wannan ana magana ne akan iya ɗalibai 'yan makaranta wanda aka kidnapping ɗinsu, gashi nan 2,416. Kuma duk wanda ya riga ya sani wannan ƙididdigar, wannan numbers ɗin da aka faɗa sun fi haka. Wannan da ita ce a hukumance a taƙaice numbers na number da gwamnati take nufi. Kuma mafi aksarin waɗannan yanzu da za a yi bincike na kwakwa da na diddigi, wasu an kashe su, wasu an biya kuɗin fansa. Haka dai abubuwan suke ta gudana. Kuma duk gasu nan, mafi aksari duk a arewa ne, duka a arewa ne. Yanzu gashi nan akan wajen yara guda 40 sai surutai ake, sai babatutu ake, saboda ransu shine rai.
Kuma mutanen sun san me suke, gashi nan suna ta rubuce-rubuce, suna ta jan hankali, suna ta jan hankali. Mu kuma fa ana arewa fa, mu kuma ana arewa, duk abin da ya faru akan mu sai ka ga abu ne ma kamar wanda gwamnati bata damu da shi ba, an yi biris da shi, an yi biris da shi. Amma yanzu gashi na har tawaga ta musamman aka tasa zuwa nan yankin akan dai waɗannan ɗalibai 40. Duk da in ana magana mu ba ma batu akan, in ana batun ƙasa ba ana batu ne akan abin da ya shafi addini ba, amma dai mafi aksari idan ire-iren waɗannan abubuwan sun faru sai ka ga ana taking side, ana fifita wani ɓangare akan wani ɓangare. Duk wanda yake gani zai gani. Gashi nan wajen su huɗu daga ciki akwai wannan Femi Gbajabiamila da mai magana da yawun wannan Nuhu Ribadu, mai ba da shawara akan abin da ya shafi ɓangaren tsaro, da defense minister, duka an ce suna nan suna aiki ba dare ba rana ganin an kubuto da waɗannan yara. A daidai wannan lokacin fa akwai kuma waɗanda 'yan ta'adda suka riƙe, wanda 'yan Najeriya ne, 'yan arewa ne, suna nan suna ci gaba da azabtar da su, suna wahalar da su a cikin dajika, suna wahalar da su a cikin dajika. Duk da ko a jiya na ga tsohon wannan shugaban soja na Najeriya yana batu akan idan an so za a yi tracking ɗin 'yan ta'adda, ma'ana idan gwamnati ta so ta yi abin da ya dace, za a yi tracking ɗin duk inda 'yan ta'adda suke, a kamo su a hukunta su. Sai wata tambaya ta zo, me yasa to ya san da waɗannan abubuwan lokacin da yana kan shugabanci, lokacin da abubuwa suka yi ta kamari bai yi ba, sai yanzu ya sauka yake ba da wannan shawara? In ban manta ba, ai har kiraye kiraye aka yi a wancan lokacin da a sauke shi, a sauke shi saboda yadda abubuwa suka dagule. Amma me shugaban ƙasar da ke kai a wannan lokacin ya toshe kunne, ya tuburi lalle lalle sai shi ɗin. Kuma yanzu dan kawai dai ana wani abu na daban, sun mai da mutane daga garin gaba gaba suka zo, har yana da bakin da zai faɗi haka. Waɗannan ɗaliban har batu aka yi, akwai malamin su guda ɗaya waɗanda 'yan ta'addan suka kashe. Yanzu haka da safen nan na ga wata 'yar Zamfara ta ba da labarin an kai hari nan Ƙauran Namoda, Ƙauran Namoda, 'yan ta'adda. Nan ma ana batu akan akwai abubuwan da suka faru a nan ɗin. Nan ma dai kullum abin da ke faruwa kenan, babu dare babu rana, kuma kullum bacci muke, muna ta abubuwan da ba su suka kamata ba, su suka fushe mu ba. Abubuwan nan kullum karuwa suke, ba raguwa suke ba. Kullum abin da ake ta faɗa kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya samu yan arewa mu hankalta, mu gane abin da ke damun mu. Kada mu zo muna ta gashi na wannan kuma wata sticker ce, wata banner ce akai, ita ma banner ai mai kyau ce. Su ma ɗin waɗannan 'yan Najeriya ne, 'yan Najeriya ne. Ana an rubuta akan a kulle dukkan makarantu a Najeriya ma gabaki ɗaya har sai an sako waɗannan yara guda 40 wanda aka riƙe tare da malamansu. Ina ma sticker ta yi kyau, ta yi ma'ana, amma dai abin ya ringa zamana, ya zamana abin duka ƙasar ne, ba wai iya wani ɓangare ba ne abu ya faru a nuna damuwa akai, a nuna alhini akai. Mun ga abin da ya faru a ɓangaren Jos a kwanakin baya, haddiya gwamnatin tarayya ta bayar saboda mai jagororinsu sun yi abin da ya dace, har zuwa suka ga shugaban ƙasa ma akan waɗannan abubuwan da suka faru, tare da cewa kuma Allah dai samu dace, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Amma ana nuna mana mu 'yan arewa, ana nuna mana gaskiya tribalism a wannan ƙasa tamu. Amma har yanzu mu namu na yankin har yanzu ba su gane ba, ba su fahimta ba, ko kuma sun gane sun fahimta, kawai son zuciya ne ya rufe musu ido. Wannan kuma rahoton ministan harkokin waje na ƙasar Iran ya yi waya da manya-manyan official na waɗannan ƙasashe. Akwai Qatar, Pakistan, Turkiya, Masar, Saudiya, sai France. Duk ya yi magana da su, an tattauna akan batutuwa da dama. Yawwa, wannan kuma wani ɗan majalisa ne na ƙasar Iran ya yi kira, ya ja hankalin ɓangaren army, ɓangaren sojoji na ƙasar da su mayarwa da Amerika mummunan martani. Ma'ana me yana so ya ce, in za a yi hari to kada a yi hari da wasa, ma'ana a yi harin da za su ji a jikinsu su daku sosai da sosai. Duk da na ga shi wannan ɗan majalisar an siffanta shi dama da yana daga cikin masu tsatsauran ra'ayi, ma'ana halin shi ƙiyayyarsa tana da zafi sosai akan abin da ya shafi nuna ƙiyayyarsa ga ɓangaren Isra'ila da Amerika, tana da tsanani sosai.
Masu harama su ɗau harama, masu niyya su ɗau niyya. Za a yi gagarumin taro a ƙasar Iran. Taro mai matuƙar tsada da daraja. Taron da waliyan Allah za su halatta bila adadin. Wanda mataimakin magajin garin birnin Tehran ne ya sanar da cewa za a gudanar da jana'izar Sayyid Ali Khamenei, shahadarsa kenan, shahadacce, wanda ake sa ran zai faru insha Allah nan da sati 2 zuwa sati 3. Allah Ubangiji ka amince ka sa kafafuwan musu halarci wannan wajen. In kafafuwa ba su je ba, Allah ka kyautata niyyar mu ta addu'ar da muka tura musu. Allah kai ne buwaye gagarar misali. Allah kai ne mai komi. Allah kai ne mai kun fa yakun. Allah ka ji kansa, ka faɗaɗa kabarin shi, ka albarkaci abin da ya bari a baya. Manufarsa ta addini, Allah ka cika ta, ka cika ta, ka tabbatar da ita. Ƙasar Spain ta yi Allah wadai da faɗaɗar da Isra'ila ke yi a kudancin Lebanon. Ta ce wannan karya doka ne da keta haddin ƙasa. Ƙasar Spain ta yi Allah wadai da ƙasar Isra'ila a taƙaice. Rahoto na biyu ya nuna cewa akalla mutane takwas sun ji rauni a cikin 'yan ta'addan Zionist, sojojin su kenan. Saboda Hezbollah ta yi wani ramako, ta yi amfani da drone a nan iyaka da ake fafatawa tsakanin Isra'ila da Lebanon a kudancin. Eh, akalla ba ƙasar ba takwas, duba ba san adadin waɗanda kuma suka mutu ba.
Kuma ƙasar China ce ta ba da sanarwar cewa ta tura tim na musamman na medical zuwa ƙasar Congo. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, wannan cutar Ebola ta ɓulla a nan ƙasar. Duk wanda yake bibiyar labarai zai gani. Yayin da mu ma gashi nan gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin killace mutanen da suka shiga ƙasar daga ƙasashen da ke fama da cutar Ebola da ke ƙara bazuwa yanzu haka, musamman a ƙasashen gabashin Afirka. Ita ma'ana duk ƙasar da duk ɗan wata ƙasar da zai shigo Najeriya, musamman tun da ba ƙasa ɗaya bace ake zargi wannan cutar ta sake ɓulluwa a nan. To in dai zai shigo Najeriya sai an killace shi, sai an killace shi, an ba shi kulawa ta musamman, shin ba shi da wannan cutar ko kuma yana da ita, za dai a killace shi. Yayin da wajen kwana 5 akwai wani rahoto da na karanta ana kokawa akan yanayin har yanzu Najeriya ba ta yi cikakkun abin da ya dace ba, ba ta ɗauki ƙwararan matakan da suka dace ba akan idan wannan cuta ta faru a Najeriya. Ma'ana akwai naƙasu sosai. Ana kira da ɓangaren gwamnatin Najeriya da ta huɓɓasa ta yi abin da ya dace. A yi shirin kan da garki ake cewa tun kafin wannan abin ya ɓulla. Kada abin ya ɓulla kuma ya zamana abin ya zo ya wuce kima, ya wuce kima.
Labari da yanzu haka kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta kawo a safiyar wannan rana a bayanan abin da suka faru musamman a daren jiya. Gwamnatin Kuwait ta bayyana cewa wani jirgi mara matuƙi ya daki airport ɗinta inda ake ajiye fasinjoji. Wannan waje na airport ya riga ya lalace, an samu damage da yawa. Sannan sun kakkaɓe makaman Iran musamman da suka harbo. Da ba dan ina ga airport ɗin ma an ɗauko bidiyo a cewa za su ba inda ya faɗa. Muna gani dai jiya waɗanda suke zaune a Kuwait ɗin suke magana, gashi suna gani wani har ɗauko bidiyo yake ga inda makami yake sauka da tarwatsewar shi da komai. Ana gargaɗin na sama su sauko ƙasa saboda kar bene ya ringa rawa saboda saukan makaman. To alhamdulillah, ita ma Pentagon ta ɓangaren Central Command, ma'ana masu kula da su wannan base base ɗin, sun bayyana cewa da gaske Iran ta farmake su, amma sun bubbige makaman, ba a samu asara ba mai girma. Sun tabbatar da Iran ta hari base base ɗinsu da kuma abin da ya shafi kadarorin Amurka da suke wannan yanki na Gabas da Tsakiya. Sun tabbata an farmaki Bahrain, Kuwait da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To labari na ƙasa kuma, yaran su dai malamai su ma sun tofa albarkacin bakin su. Akwai babban mufti Sheikh Hassan, shi ma ya bayyana cewa Kuwait da kuma ƙasashen Gulf, wa'innan dai munafukan ƙasashen Larabawan da suka ba wa Amurka mazauni da Isra'ila, dole a yanke hannun azzalumai shaiɗanu daga zaluntar su da neman tarwatsa su. Ya yi maganganu sosai. To amma malami ne mai tasiri, mai fatawa. Idan mutum ya koma shafin shi zai ga maganganun da ya yi a safiyar wannan rana da kuma irin raddin da ya sha. Ana sharing ɗin rubutun shi sosai. To amma in mutum ya koma zai tabbatar da Larabawa, musamman al'ummar Kuwait, sun farka gaskiya, ba sa tare da gwamnatin ƙasa. Kuma haɗa kai da ake da Amurka wajen samun tasiri da gaske sun ƙudiri aniyar yanke hannun Amurka. Mutum ba zai fahimci wannan ba sai ya koma comment da aka ringa yi wa shi wannan malami a shafin shi. Wala al'ummomi sun farka, yanda malaman nan suka koma rufe baki suka yi shiru, masu cewa Iran da Amurka da Isra'ila wasan kwaikwayo ne, ai dan a hana kaza, dan a hana kaza. Kun taɓa gani Iran? Akwai malamin da ya ce shi idan Iran ta ɗau makami ta harba wa Isra'ila, to shi ya yarda shi ba ɗan aure ne ba a nan garin ai.
Saboda ƙiyayya kawai da su da Yahudawa haɗin su aikin su ɗaya, haɗin bakin su ɗaya, sun zo ne domin su rusa addinin Musulunci. Sai gashi masu ɗaukar nauyin su su zo su gina musu masallatan su, kuma ga su haƙiƙa su wane ne su. Ita Central Command ta ƙarƙashin Pentagon ta bayyana an farmaki sansanonin Amurka, kuma an farmaki dukiyar Amurka da sojojin Amurka, da sojojin Amurka. Amma sun yi nasarar bigewa. Amma su malaman suna za a rusa ƙasa, za a rusa al'umma, za ana so a mamaye kaza. Allah ka ci gaba da bayyana al'ummar manzon Allah gaskiya, ka ci gaba da haskawa al'ummar manzon Allah haƙiƙar su wane suke taimakon wannan addini na Allah da kuma wanda suke tare da Yahudawa a zahiri da baɗini.
Annabi, duk wanda ya kalli wannan bidiyon na wannan asibitin na abin da ya shafi ɓangaren kansa wanda Iran ta ƙaddamar. Gashi nan babban asibitin ne, an ƙirƙiri komai na zamani, an riga an kawo shi, wanda za a ba da duk mara lafiyar da yake wannan cuta za a ba shi kulawa ta musamman, za a ba shi magani, za a yi masa abin da ya dace. Duk wanda ya ga wannan abin sai ya yi sha'awa, sai ya ji dama ina ƙasarsa ce aka yi wannan abin. Kuma duk waɗannan abubuwan da aka yi a ƙasar aka yi, babu wani abu da za a ce daga wata ƙasa aka kawo shi ko abin da ya kama da haka. Duk da ɗan adam tara yake bai cika goma ba, dole sai ya buƙaci wani abin a gurin ɗan uwansa, amma mu bar shi ma kaso 90 cikin 100 ko me ka gani a nan, Iran ɗin ita ta ƙirƙiri kayanta da kanta, ita ta kawo shi, ita ta yi ta da kansa da kanta. Gashi ana maganar kaf Middle East babu asibiti wanda ke da kula da irin wannan waɗannan cututtuka sai nan Iran ɗin. Allah ya nuna mana mu maran da ƙasar mu hakan za ta faru, hakan za ta kasance. Gaskiya zan so a ce ni ma wata rana na ƙasa ta ta yi ire-iren waɗannan abubuwa kuma a karan kanta ba tare da ta dogara da wani ba ko wata ƙasa. Duk da ita ma Iran ɗin ai kowa ya riga ya sani tana kan takunkumi, amma takunkumin da take kai bai hana ta yi abin da ya dace a ƙasar ta ba, bai abin da bai hana, dan akwai ɓangarori guda biyu wanda Iran ba ta wasa da su, kowa ya riga ya sani, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren harkar lafiya tana iya bakin ƙoƙarinta, wannan abu ne sananne. Akan abin da ya shafi ɓangaren ilimi, ɓangaren ilimi tana ba shi muhimmanci sosai da sosai, kuma ɓangaren ilimin ta kowane ɓangare, ta kowace fuska, kuma musamman ma a ɓangaren ilimi, musamman ɓangaren mata, suna ba su muhimmiyar kulawa sosai da sosai. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana ran da za mu ga ƙasar mu a haka. Tare ko wannan ko bashi ba sa ciwa, mu muna ciwo bashi, muna tattalin arziki, muna da komai, kawai yin ne ba za a yi ba, yin ne ba za a yi ba. Mun tsaya komai mun dogara da ƙasashen waje. In lafiya ce ma mutum zai je ya nema sai ya tafi wata ƙasar. Ba za a tsaya ba a tsaya an inganta harkar abin da ya shafi ɓangaren harkar lafiya a nan Najeriya, duk da muna da dukkan wasu ƙwararru da muke buƙata a ɓangaren lafiya. Wala a Najeriya akwai su, akwai su, kowa ya riga ya sani, amma me an yi biris da su, an yi watsi da su, ba a ba su cikakken goyon baya, ba a ba su dukkan kuɗaɗen da za a kashe a ɓangaren aikace-aikacen da ya kamata. Amma wai batun a ce babu ƙwararru a ɓangaren lafiya a Najeriya, kawai dai sai dai a faɗa, amma akwai ƙwararrun, akwai sosai da sosai wallahi.
Ita ma Kuwait ta fara fuskantar matsalar air defenses kamar yadda Isra'ila ta dinga samun wannan matsalar. A jiya bayan Iran ta harbo makaman missiles da drones zuwa base na Amurka da ke ƙasar Kuwait da Bahrain. An samu air defenses Patriot missile wanda ya fito daga THAAD. Zai je intercepting ɗin makamin da Iran ta harbo. To amma da ƙarshe shi ma sai ya koma makami a ƙasar Kuwait ɗin. Shi da ya tashi faɗuwa ma sai ya faɗo kan civilian. Kuma kenan air defenses makami ga makamin da Iran za ta harbo, matsala biyu za ta haɗa musu kenan. Su bar saman ba kariyar sararin samaniya, ruwan wuta ya yi musu yawa a base base ɗinsu. Wannan shine babban matsalar. Wannan wani ɗan footage ne, ɗan bidiyo haka ƙarami da yake nuna inda makaman Iran suka daki wannan 50 Fleet Air Base ta ƙasar Bahrain, inda makamin ya tafi ya ji yi mugun duka a wajen. Duk makamai ne da aka tura su wannan 50 Fleet ɗin US Air Base da yake ƙasar Bahrain. An harba drone, an harba missile, wanda Amurka ba lallai ta fitar da rahoton abin da ya faru a yau ba zuwa gobe. Sai dai a yi bincike a gano. Wancan ma da aka yi masa hari kusan sojoji nawa aka kashe, amma ƙin faɗa suka yi da kusan sati aka je aka yi bincike tukuna suka samu suka faɗa. Sun fara jin rahoton yana yawo a duniya. An dake su a Kuwait, an dake su a Bahrain, an dake su 'yan ta'addansu a Iraki. Yaran su wanda suke goya musu baya suke ba su makamai.